To jama'a, ƙungiyoyin mata sun gudanar da zanga-zanga a Abuja yadda suke goyon bayan Sanata Natasha akan zargin da take wa Sanata Akpabio, kuma bugu da ƙari suna bayyana cewa dole sai an soke Sanata Akpabio daga muƙamin sa na Senate President. Sai dai kuma wata sabuwa, kamar da kusan cewa a Najeriya a duk sadda aka samu abu sai an samu kishiyarsa. A ta ɓangaren jihar Akwa Ibom, wasu daga cikin 'yan zanga-zanga suna gudanar da zanga-zanga akan goyon bayan Sanata Akpabio, inda suke bayyana cewa Sanata Natasha, kada ki ci mutuncin ɗanmu sakamakon manufarki. A yau da ne aka yi zaman majalisa domin kawo ƙarshen wannan matsalar, kamar da tsohon Senate President Bukola Saraki ya bayyana ita ce mafita. Sai dai kuma Sanata Akpabio ya bayyana cewa bai taɓa zina da wata 'ya mace a duniya ba. Sai dai kuma Sanata Natasha ta bayyana cewa Sanata Akpabio na azabtar da ni sakamakon ta ƙi yadda da buƙatar da ya nema a gurinta. Yayin da Sanata Akpabio ya bayyana cewa bai taɓa zina da wata 'ya mace a duniya ba, kamar yadda Sanata Natasha take zargin sa da wannan laifi. Yayin da ya bayyana cewa ya samu tarbiyya mai kyau a wajen mahaifiyarsa ta mutu a shekara ta 2000. Yayin da ya bayyana cewa yana girmama mata 'ya'ya fiye da yadda ake zato. Amma wannan ita ce tsohuwar daraktan Niger Delta, kamar da kuke gani a nan, tun a watan Julai shekara ta 2020 aka wallafa wannan labarin. Yayin da ta bayyana cewa sai da ta mari Sanata Akpabio akan ya neme ta da lalata. Dalilin da ya sanya zanga-zanga guda biyu suka barke a Najeriya, inda wasu 'yan zanga-zangar ke goyon bayan Sanata Akpabio, wasu kuma 'yan zanga-zangar ke goyon bayan Sanata Natasha. Amma a wane ɓangare kuke? Mu haɗe a comment section. Allah kai mana jagora.